Wallahi ya fi haka. Duk wata ƙiyayya da maƙiyin sunna zai nuna wa Ahlus sunna, wallahi ba ta kai abin da zuciyarsa ta ɓoye ba. Da zai samu dama sai ya maka sama da haka. Yanzu akwai mutanen da kafin mu yi zaman tsiye cikin yan bid'a, wallahi na ɗauka da gaske masoyana ne, yadda suke min daɗin baki. Amma zaman nan da ake yi a majalisa ta shura, da kyamara ta fara ɗauko mana su muna ganin su, sai muka gane ashe ƙarya suke, sifar munafukai ce ta gaskata a kansu. Akwai wanda zai ce wallahi ni ina son ka. Akwai wanda daga cikin su haka yake ce min in ya gani, wallahi ina son ka, wallahi ni ina ƙaunar ka. Shi yasa da aka fara nuna abin a social media sai suka ce a daina, saboda asirinsu yana tonuwa. Ana ganin ƙiyayyar da suke nunawa tana bayyana. Wai sun ce wai a social media an sa yara suna ta zagin su, saboda suna maganganun da babu hujja, babu komai a ciki, sai tsantsagwaron me san zuciya da ƙiyayya. Da aka kai hattara, duk mutum da zai zo ya maka wani yana son ka, wallahi matuƙar ba akan aƙidar musulunci ta gaskiya yake ba, yana kan wani abu nasa na son zuciya kuma ya ce yana son ka, wallahi ƙarya yake maka. Shigo shigo ba zurfi ne, munafiki ne. Inda gaske yana son ka, yayi imani da irin abin da kai imani da shi. Amma ba yadda za a yi ku raba aƙida kuma a ce akwai soyayya, ƙarya ne, babu ita. Babu ita, ƙarya ne. Da ka mi hattara da munafukai na kusa da na nesa. Allah ya mana tsari da su.
Amin.
Da haka shi wannan Akhnas ibn Shuraik cikin dare ya wuce ta gonan musulmai, da ya samu dama ba wanda ya gan shi, ba wata kyamara da ta ɗauke shi, kawai ya banka wa gonar wuta. Ya ga jakunan su duk ya bi da wuƙa ya sassoke su. Saboda shi yana ganin ta nan ne zai ɗan huce, zai ɗan sace. To shine sai Allah ya tona masa asiri. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar wahayi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a aya mai zuwa, wa idza tawalla, kuma in ya juya baya, ai in sarafa anka, ya kauda kai gaburan inda kake, sa'afil ardi, sai ta tsula tsiyarsa a ban kasa. Amma in ya zo gabanka sai nuna maka mutumin kirki ne, wallahi muna tare, ai wallahi ni ina son ka, ni wallahi ni daman da za a dan sassauta ma a tafi tare. Waddu law tudhinu, waddu law takfuruna kama kafaru takuna sawa, yan mudahana. Amma Allah ya ce da annabi ƙarya suke, rabu da su. Kawai ka tafi a lamba 100, gaskiya ɗaya take. In sun yadda su biyo ka, in ba su yadda ba su ja gefe. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi Faqad ihtadaw.
Faqad ihtadaw.
Gaskiya ba ta rabuwa biyu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq.
Amin.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan ya juya baya daga inda kake, sai ya ta shuka tsiya, ya te maka zagon ƙasa fil ardi, a ban ƙasa, liyufsida fiha, dan yayi barna a cikin ta, wa yuhlika al harsa wan nasala, kuma dan ya bata amfanin gona da kuma ƴaƴayen dabbobi. An gane ko?
Na'am.
Nan al-ard, wasu malamai suka ce al-ardul mutlaq ana nufin ƙasa ko ina, munafiki ko a ina yake mabarnaci ne. Barnar da za ta dagula ƙasa. Domin mai sabo ne shi, kuma sabo yana ɓata ƙasa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat Aidin nas.
aidin nas.
Ruwa ya ƙi daɗi, zunubi ke jawo haka. Yanayi ya ɗumama, zunubi na jawo haka. Amfanin gona ya karanta, zunubi na jawo haka. To duk mai yin zunubi daidai yake da wanda yake kashe ƙasa, domin yana sanya wa ƙasa gubar da za ta lalata ta. Daidai yake da wanda ya buga bom, bom ɗin ya fashe da mutane, domin zunubi ma bom ne, sai dai wannan hissi, wancan ma'anawi. Ina fata an gane. To ballantana shi munafiki duk biyun yake haɗawa, yayi saban da zai ja Allah ya fushi da mutane, albarkacin ƙasa su karanta. Sannan kuma in ya samu damar da zai ɓannatar da dukiyar mutane ko ya salwantar da rayuwarsu, zai yi. Duk Allah yana gaya mana su ne fa dan mu gane. Na farko dan mu kan mu shiga ayi da mu, na biyu kuma dan mu gane masu yi suwaye su. Shi yasa ba za ka taɓa jin an ce in ahli sunna sun je sun ƙona gidan wani ba, ba mu taɓa ba. Ballantana uwa uba ka ce an ahli sunna sun ƙona masallacin wani, ba mu taɓa ba. Ba daga cikin ɗabi'ar mu, mu ginawa muke, ba ma rusawa. Amma wancananka rusawa suke, ba sa ne Ginawa, amma an gina an ba su, lalatawa suke. A gina masallaci, masallaci ya kai masallaci, a ba su su mai da shi kango, su mai da shi gidan gala, gidan kalankuwa. Da wannan kake tsammanin za a gina masallaci a baka, tsoho? Ai gidan kalankuwa kake mai da shi. Ko gidan gala. Ai raya sunna sai mai imani, mai aqida. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa sa ulaika yakunu minal muhtadin. Amma kana shirka kace za a baka masallaci, to kai mai da shi? Ka mai da shi gidan gala? Gidan kalankuwa? Ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Mushriki baya iya raya masallaci. Kace Allah yana yi, shehu yana yi, kuma kace zaka raya masallaci, wallahi ba zai rayu ba. Kango zaka mai da shi. Wani mahaukaci ne zai gina masallaci dan a bautawa Allah ya ɗauka ya baka kamar masa da shi kango?
Babu.
Ba zai yi ba. Da haka ahlus sunna ginawa suke, ba sa rusa. Duk mai kyakkyawar aqida raya ƙasa yake, ba kashe ta ba. Aqidar musulunci ta gaskiya aqida a raya ƙasa ce. A gina ta, ba a rusa ta a kashe ta ba. Amma munafiki ko ya ce shi musulmi ne, na daga cikin abin da ake gane shi da shi, shi dan kashe ƙasa ne. Ya kawo corruption a ƙasa. Ya kawo cututtuka, ya ta bawa mutane tawada suna sha, suna shan guba da sunan rubutu. Ya halatta surkulle da siddabaru, ai ta kama dabbobi ana kashewa. Wannan duk kashe ƙasa ce. Ya ba da laƙani ya ce sai an haɗa da mushen kaza, kaga ya halatta aje a kaso kenan. Wannan duk yana daga cikin alamomin munafukai. Shine Allah madaukin sarki ya ce wa idza tawalla, kuma idan munafiki ya juya baya daga gaban ka bayan yayi maka daɗin bakin ka, bi sawunsa ka ga me zai je ya aikata. Sa'a fil ardi, zai yi tafiya a ban ƙasa, li yufsida fiha, dan ya bata ta, wa yuhlikal harsa, ya halakar da amfanin gona, wan nasala, da dabbobi. An gane ko?
Na'am.
Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son mabarnata. Allah kar ka samu cikin mabarnata.
Amin.
Da haka munafurci yana gadar da barna a ban ƙasa. Ai la yarda bihi, Allah baya yarda da barna. An gane ko?
Na'am.
Mu cika aya ta ƙarshe sai mu tsaya kawai. Iza qila lahu ittaqillaha.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa idza qila lahu, kuma in an ce da shi munafiki, ma'ana kuma yana daga cikin ɗabi'un munafurci, zaka gane munafiki da su baya jin wa'azi. In an ce za a yi masa wa'azi ta gaddama. Shi ai shi shiryayye ne, ai shi shine kaza, ai mu ne Muhammadawa, ai mu ne ma ahlus sunnati da kuka ji wuta ba. Amma ba zagin sunna kuke ba? Ɗage wando sunna ne ko bid'a?
Sunna ne.
Ba zagin sa kuke ba?
Na'am.
Gemu sunna ce ko bid'a?
Sunna.
Ba zagin ta kuke ba? Amma da kuka sha wuta, ai mu ne ma ahlus sunnati. To ba a hada gudu da su saduwa.
Na'am.
Mun yadda ba ja, amma ɗaya sunan ku soke shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Me ahlus sunna yake nufi? Me bin ayyukan annabi. To kuma idan ka ce kai ɗan ɗariƙar shehuwa ne, shi kuma yana nufin mai bin wa? To ya za ka ba annabi ka buwa ne? Ka daina biye biye, ka ba Allah, ka bi manzo Allah. Da wani arni da aka taɓa yi a garin nan, wani matsafi.
Na'am.
Wanda ya shahara da tsafi, wanda suke da 'yan shekaru kaɗan a baya sun san shi, ba zan faɗi garin ba.
Na'am.
Amma ya shahara da rashin mutunci a garin nan. An ce in an je wajensa tsafi, kan yayi wa mutum tsafin sai ya zagi Allah, ya ce Allah ya kasa ne kuka zo ‘yan kaza kaza. To Allah yana nan a madakata. Da Allah ya tashi gamawa da shi, aka ce wata rana sai wasu fadawa suka je wajensa. To shi ba fade a gabansa da ka zagi sarki gwanda ka zagi Allah. Jahilin ba fade dan kirari yake, ya ce shi bawan sarki ne ba bawan Allah ba, wai bawan sarki mai maganin bawan Allah.
Na'am.
To fadawa sun je wai neman laƙani a wajensa, da ya gansu da rigar fadawa sai ya zagi sarki. To shi kuma bafade ba zai haƙura ba. Kai ka zagi sarki, kai ɗin wa? Ba shine a wata waƙa ta Sarkin Dogarai Shata ya ce in Hassan ya ɗaga sanda zai duka, ka ce dan Allah, bari ya ji kamar zagin sa kai. Amma da za ka ce dan sarki fa, magana ta ƙare. To shine fadawan nan fa har sun haƙura, da suka dawo abin ya ci su, suka ce kai, mutumin nan bai isa ya ci banza ba ya zagi sarki, a koma. To aka ce da suka tafi, a labarin in ya tabbata, in suka kusa zuwa inda yake kamar da mil 1, sai motar ta mutu. Amma da sun juya ta kuma sai ta tashi. To da suka zo suka gaya wa shugabansu, sai ya ce ku ƙyale shege, in kun je ta mutu ku yi ribas, ku tafi da ribas ku karasa, sai kun ɗauko shi. Aljani abokin shedan ko? To shikenan, da suka je motar ta mutu, kawai suka danna mata ribas, da ribas ta kai su har ƙofar gidansa, suka cacimo shi, suka ɗauko shi. Allah yana so ya wulaƙanta shi, kan su kawo shi fadar sarki aka ce sai da suka yi masa jina-jina. Tsoho ne, amma sai da suka yi masa jini da majina. To shine da aka kawo shi gaban sarki ya zo ya tuba, aka rinka ɗaga shi ana sake shi, rakwacam ya faɗa a ƙasa rib. Sun gama lugugwita shi, sai suka ce ka tuba a gaban sarki. To shine sai na kwane-kwane bi sarki. Wai ka ji wai bin Allah shine kwane-kwane. To kai ma ka daina kwane-kwane, ka bi annabi kadai. Ko Shata caye na tsaya ga Annabi Muhammadu. Wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa ko a duniya ko a lahira, mu dai sai na manzon Allah. Amma wanda ba ahlin sunnan gaske ba, na coge, yadda ake ganewa ce da shi to yi min zikirin annabi. Ba ku ga malam in dai ya yi min zikirin annabi kaɗai na minti 5, ya ciro layi na ya bani ya tafi da wayar. Ƙarshe ne ya yi?
Kasawa.
Sai ni kawai ya gudu. Fa buhital ladhi
Kafar.
To da wannan ake jarabawa a gane ahli sunnan gaske ba ɗan coge ba. Ake gane masoyin annabi na gaske ba ɗan coge ba. In dai salatin ka baka iya na kowa ka baka da na kowa sai na annabi, to kai ne masoyin annabi. Amma kana cuci bid'a, ka daina shirka, ka dawo sunna da tauhidi. Akhadhathu al-izzatu bil ismi, sai girman kai da sako ya kama shi. Ai mu ne ma daman ahlus sunna, yo waye ma ahlus sunna in ba mu ba? Sai cika baki, sai kuri. Ita sunna ba cika baki bace, ba kuri bace, ba da'awa bace, menene?
Aiki.
Aiki ne. Ai mu aka sani, ai mu muka fi dadewa. Da kai da shedan waye girma ne? Shedan ya girma annabi Adamu. A gaban sa aka halicci annabi Adamu. Amma wannan ya sa ya fi Adamu gaskiya? Ai duk wanda ya ce shi kaza ne ya saba wa iyayensa, ma'ana iyayensa a da akan dariƙa suke, shi kuma yanzu ya fahimci sunna. Waye ce maka ita gaskiya da iyaye ake gane ta? Allah ta yi kazalika ma arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Irin waɗannan ayoyin suna da yawa a Qur'ani. Allah ya ce duk lokacin da aka ce su bi gaskiya sai su ce su iyayensu za su bi. Sai Allah ya ce awalau kana abahum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ba san iyayensu su ba su fahimta ba ne, ba san iyayensu su ba akan daidai suke ba ne. Haka in iyayen ka suna kan kuskure, ba daidai ba ne ka bi su, kai sai ka bi me daidai. Ta yi su suna da uzuri, kai ku baka da uzuri. Ta yi su ba a yi musu wa'azi ba, kai ku an maka wa'azi. Da haka cewa iyaye suna kan kaza kai baka kan kaza ba nan ne hujjar ba. Wanne Allah ya ce a yi shine hujja, ba wanne iyaye suke yi ba. Ai mun fi yawa, ai duk duniya ba wanda ya kai shehuwa ne mabiya. Ya kai Beckham, David Beckham, ya kai Ronaldo, ya kai Messi. To me yasa baka bi Messi ba in yawan mabiya ne? Wallahi Messi ya fi shehunka yawan mabiya, saboda shehunka local champion ne. A Afirka kare aka san shi. Amma Messi akwai inda ba a san Messi ba. Messi har a 'yan izala yana da mabiya, amma shehunka iyaku ne kadai. Ko a 'yan ɗariƙa wasu ba sa bin sa. A lissafi a fili, a baka rinka wahalar da kanka.
Ah, to ƙarya ne a cikin ɗan Izala babu wanda suke supporting Real Madrid?
Akwai.
Babu 'yan Barcelona?
Akwai.
A 'yan ɗariƙa babu?
Akwai.
To, ma'ana waɗannan fitattun 'yan ƙwallon har a Ahlus Sunna suna da mabiya. To amma shehunka da kake kumfan baki a kansa, a 'yan ɗariƙar kama akwai wanda ba sa yin sa. Wani shehin ɗariƙa in an yi kata-kata wata ran zan kama suna, amma ta kala rawi duka kawai a duhu. Shi da kansa ya zo ya bani sata ansa, ya ce kaga shehun nan fa 'yan ɗariƙanmu ta 'yan leman ba sa bin sa, 'yan ɗariƙanmu na Madabo ba sa yin sa. Ai ba kowa ya bi shi ba. Tun daga gidansu ake faɗa da shi, to kuma mu sai ka zo ka lissanta mana sai mun bi shi. Kuma haka rinka cewa wani yana da yawan mabiya, mutumin da a gidansa yana da opposition. Na zancen yawan mabiya bai gama da cin ƙuri'a gida ba. To da aka jayayya da gaskiya, in an biyo maka ta nan ka bi ta can, in an biyo maka ta can ka bi ta can, ba hujja, alama ce daga cikin alamomin munafunci. Wa idza qila lahu ittaqillaha, da an ce da shi kai kwa wani ka ji tsoron Allah, ka bi gaskiya, ka bi hujja, ka bi dalili, ka bi Allah ya ce, annabi ya ce, ka ƙyale son zuciya, akhazatu al-izzatu bil ism, sai kun fabbaki, ai mu muka fi yawa, ai Kano ta kaza ce. To har Kiristoci akwai ƴan indigene ɗin Kano, kuma baka isa ka fitar da su ba. Bari ka zo kana mana cikan bakin mu. Kuma galibi zaka samu wanda yake cewa mu ƴan kaza ne, shi ma zuwa aka yi da shi. Allah ya ji kan Malam Jafar, wata rana an masa gorin gari, ya zo tafsiri, ya ce kai maganan nan fa duk irin ta Shata ce. Ka san Shata ne, ya ce mu da asali ƴan Funtuwa ne. Daɗi muka je muka zauni gari. Duk wani shehi da za a zo a yi maka tutiya da shi a garin nan, shi ma fa zuwa yayi. Wani ma fa ba ɗan Najeriya ba ne ba. Dan mu sassauta ma zance. Ni maka manya manya ta ƙare. Wani a sunansa ba za ka gane zuwo ne. Ba ma ɗan ƙasa ba ne. Amma in an yi magana shi zai zo ko ‘'ya'yansa su ne maka gorin gari, ai ba ‘'yan gari ba ne. Sannu tumfafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa hasbuhu jahannam. To duk wanda ɗabi'arsa irin wannan ce, ƙyale mu da shi, jahannama ta ishe shi. Idan hujja bata ishe shi ba, idan imani bai shige shi ba, to akwai abin da zai maganin sa. Wutar jahannama ita za ta yi maganin sa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wala bi'sal mihad, tidda mashimfiɗi na mutum a lahira in ya zama wutar jahannama ce. Domin ita wutar jahannama ga wanda za su shige ta, za ta tallafe su ta ƙasa kuma za ta rufe su ta sama. Ma'ana gaba kura baya siyaki. Ƙasa zafi, sama zafi. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Ubangiji ya ce a wutar jahannama za mu yi musu shimfiɗa ta wuta kuma mu yi musu mayafi na wuta. To shine Allah ya ce wala bi'sal mihad, tir da mashimfiɗi na wanda shimfiɗarsa ta kasance ita ce wutar jahannama. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta.
Amin.
Ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.